الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الشركة والتولية والإقالة. Babin da ya zo na bayanin halaccin yin sharika a kasuwanci, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, ko na sai kaya ka zo ka gani kana so, ka ce kana son in sayar ma rabin kayan, ka zamo shariki na a cikin wannan kayan, ya ce ya halatta. Wa tauliya shine albai'u bi ra'sil mali, ka sayar ma mutum abin da ka saya ₦1000, kawo ₦1000 kai ma. Wal iqala, al iqala shine mutum ya sayi abu sai ya ga abin bai ko ya yi mishi wahala ko tsada ko menene, bayan cinikin ya an gama cinikin, ba shi da iko a wajen ka ya warware cinikin, sai ka ce ka sauke mishi ya karɓi kayansa, ya karɓi kuɗin shi, ka karɓi kayanka. Ya halatta. Shine Imam Malik ya ce ya halatta. To shine mas'alan da ya kawo. Qala Malikun, Imam Malik ya ce fi rajuli yabi'ul bazza al-musannaf, mutumin da yake sayar da riguna waɗanda suke gashi sunfi sunfi, nau'i nau'i ga sunan, wa yastathni thiyaban bi ruqumiha, ya ce amma banda waɗannan rigunan masu zane kaza ko masu zane kaza ko masu surfani kaza ko masu surfani kaza. Innahu in ishtarata an yahtara min zalika ar-raqam fala ba'sa bihi. Yace ya sharati, ya ce waɗannan rigunan masu zane kaza zan ɗauke su, na zaɓe su. Wa in lam yashtari, in bai sharadi ba, an yahtara minhu hina istasna, lokacin da ya togace bai sharadi sai waɗannan masu zane kaza ba, bai wannan sharadi ba, fa inni, Imam Malik ya ce fa inni ni arahu sharikan fi adadil bazzi allazi shara minhu. Imam Malik yana ganin tunda bai sharadi ba, to ya zama shariki ne a cikin kayan da aka saya din a wajen Imam Malik. Wa zalika, ya ce abin da yasa haka shine anna thawbayn yakunu raqmuhuma sawa'un wa bainahuma tafawutun fi thamani. Yace akan samu tufa guda biyu, zanen su iri ɗaya, komai da komai, amma nagartan su ba ɗaya ba ne, ɗaya yafi ɗaya tsada. Akan samu haka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Qala Malikun: al'amru indana annahu la ba'sa bishirki wat tawliyati wal iqala minhu. Yace ashirki wat tawliya wal iqala babu laifi fi ta'ami, a cikin abinci, wa ghairihi, da wani abinci, qabida zalika aw lam yaqbid, ko ya karɓa ko bai ɗauka ba. Idza kana zalika bin naqdi, in ya zamana da kuɗi ne, kuɗin hannu ne ba bashi ba, wa lam yakun fihi ribhun wala wadi'atun wala ta'khirun. Wa'annan cinikayya guda uku, ashirk wa tauliya wal iqala, sharadin su guda uku ne: kada a ba da riba, kada a kada mutum, kada a ce sai zuwa wani lokaci, kuɗin hannu za a yi. To shine sharuɗan ingancin tauliya kenan, da shirka da iqala. Wala ta'khirun lithaman, fa in dakhala zalika ribhun aw wadi'atun aw ta'khirun min wahidin minhuma, in an samu riba ko aka rage kuɗin wani ko aka samu jinkiri zuwa wani lokaci, to me kenan ya zamo? Ya ce fa innahu sara bai'an yuhilluhu ma yuhillu al-bai'a wa yuharrimuhu ma yuharrimu al-bai'a. To ya zama ciniki kenan, cinikin cinikayya, cinikin da akwai abubuwan da zai warware, in ya halatta ayi ayi, in aka yayi. Wa laysa bi shirkin wala tawliya wala iqala, ba waɗannan ka'idoji ba ne guda uku ba. Qala Malikun, Imam Malik ya ce man ishtara bazzan aw raqiqan, wanda ya sai haja kaya, fa batta bihi, aka yi cinikin aka gama, thumma sa'alahu rajulun an yusharrikahu fa fa'ala. Bayan na sai kaya haja an gama ciniki, sai wani zai ce ina son ka share ka ne a cikin wannan hajar da ka saya, ₦1000 na saya, ya ce zan ba da 500, ya zama nema ina da rabi, na zama sharikin ka kenan a cikin wannan ciniki. An fahimta? Wa naqada as-samana sahib as-sil'a jami'an, sai suka biya, aka biya.
Naira 1000 kenan, ya ka karɓi 500 wajen shi, kai da shi kun yi musharaka kenan a cikin kayan. ثم أدرك السلعة شيء ينتزعها من أيديهما. To sai matsala ta faru, ainihin wanda ya sayar maka kayan hakkar ma ka share ka wannan yana so ya karɓi kayansa ko ya karɓi kayansa. Kai ka san inda za ka karɓi kuɗin, wurin wa za ka karɓa? Wanda ya sayar maka. To kai wanda ka jawo shi ka shigo da shi ɗin, wajen wancan na asalin zai karɓi kuɗin shi ko wajen ka? Wajen ka zai karɓi kuɗin. Abinda Imam Malik yake so ya faɗa mana kenan. Fa innal musharraka ya'khudhu min alladhi ashrakahu thaman wa yatlubu alladhi ashraka bay'ahu alladhi ba'ahu sil'a bi thaman kullihi illa an yashrita al-musharrik ala alladhi isharaka bi hadrati al-bay'. Sai dai wanda aka sharaka shi a cikin dini ai shar'i kafin a kulla cinikin, in mas'ala ta tashi mu duka za mu karɓi kuɗin mu wajen mai asalin. Wa inda mubaya'at al-bai' al-awwal wa qabla an yatafawata zalika, kafin a cinikin ya cika. Anna uhdataka ala allazi ibta'ata minhu, ma'ana hakkinka na wajen wanda ka sai abu wajen shi. Wa in tafawata zalika wa fata al-ba'i'u al-awwal fa shartu al-akhir batilun wa alayhi al-uhda. Qala Malik fi ar-rajul yaqulu lirrajuli, sai Imam Malik ya kawo wani tsari kuma na ciniki, ya ce mutum ya ce ma mutum, ishtari hadhihi sil'a baini wa bainaka wanqud anni. Wannan hajar kayan da aka kawo, kai kana da kuɗi a hannunka, ka saya da ni da kai, amma kai ka biya naka kuma ka biya nawa, ka biya maka kuma ka biya mini. Wa ana abi'aha laka, ni kuma zan je in sayar maka. Inna zalika la yasluhu hina qala unqud anni wa ana abi'uha laka. Imam Malik ya ce ai tun da ya ce ka biya mini, ka biya naka, ka biya nawa, kuma zan je in sayar maka, ya ce ciniki ya lalace. Wa inna ba zalika salafun yuslifuhu iyyahu ala an yabi'a halahu. Yace ai cinikin salaf kenan, yayi salaf ne yayi mishi akan ya je ya sayar mishi. Walau anna tilka sil'ata halakat aw fatat akhadha zalika ar-rajul alladhi nakada thamana min sharikihi ma naqada anhu. Yace in ciniki ya lalace, to ai wanda wannan ya san inda zai karɓi kuɗin shi ai, ko? To shi yasa an samu rikici kenan. Wannan kuma shi ya karɓi kuɗin shi ina? Wanda aka ce gashi nan ka saya min, ka saya da ni da kai, kai ka biya kuɗin nawa, ka biya nawa da naka. To shi kenan ya ce ai ya zama salaf kenan, ya mishi salaf kenan. To in rikici ya tashi, wanda ya biya kuɗin gashi nan ya biya kuɗin zai karɓi nashi, kai kuma kai nakan da ya biya maka waya za a yi? Wajen ka zai karɓa ko wajen wanda ya ba kuɗin? An samu matsala kenan, an samu matsala kenan. Ma'ana fada ana fa haza min as-salaf alladhi yajurru manfa'atan, ya ce wannan yana cikin bashin da ke jawo amfani. Qala Malikun wala anna rajulan ibta'a sil'atan fa wajabat lahu, ya ce da mutum in mutum ya sayi abu aka yi ciniki aka gama, thumma qala lahu rajulun ashrikni bi nisfi hadhihi sil'a, sai wani zai ce to tunda ka saya naira 1000, to ni kuma ka sharaka ni zan baka 500, na zama shirikin ka kenan. Wa ana abi'uha laka jami'an, ni zan sayar maka duka baki ɗaya, da nawa da naka zo zan sayar. Imam Malik yana kawo matsaloli ne ba irin wannan darussa muke ya kamata a karanta su ba, karatu ake yin zuwa sai kawo matsala mai wahala bata halatta ba, ya kawo makamanciyanta, sai ka duba sosai ka san lalle suna da kamanceceniya, ya ce wannan ya halatta. Kaga sai ce wannan kana zalika halalan, ya ce wannan tsarin ya halatta. Me yasa? Sai ya ce wa tafsiru zalika, abin da yasa wannan ya halatta shine anna hadha bai'un jadidun, ai an fahimta ko wannan sabon ciniki ne, babu zancen haramci a ciki. Imam Malik yana da dukka a cikin fikihu. Eh, Allah ya hore masa wannan matsaloli. Dalili akan Imam Malik ya zo ya karatu wajen Imam Malik, Imam Shafi'i ya koma Makka ya zama babban malami, bai gaza Imam Malik ba, amma da aka aiko mishi cewa daga Madina Imam Malik ya bar duniya ya rasu, ya ce kai ya duniya ta gama yawo, yaushe za a ji daɗin rayuwa ba kamar Imam Malik? Saboda manyan malamai, yadda manyan 'yan kasuwa ke kasuwanci ana ta mene da mai haka, manyan malamai ana jira wanda matsaloli za su zo, ga matsaloli sun zo daga kasan Yaman, wa zai zo ya warware su? Matsaloli sun zo, ga tambaya, ga matsaloli sun shi sun rikice wa malamai, wa zai warware su? To Imamu Malik shine ake ɗaukan mutane A ce wane da wane da wane ku tashi daga kasa kaza ku je har wajen Imam Malik ƙasar Madina, ku ce ga matsalolin da suka rikita mutane, suka rikice ma mutane, a nemi fatawarsu. Imam Malik sai ba da fatawa duk lafiya lafiya, abin da bai sani ba ba abin da ya mishi zafi. Tambaya kaza ya ce a'a ban sani ba, tambaya kaza ya ce ban sani ba. Tambayoyin duk ya ba da jawabin kaman ƙwaya biyu ko uku, abin da bai taka ya karya ba. Sai suka ce to Imam Malik, aiko mu aka yi daga kasan Yaman, an aiko mu aka yi daga kasan kaza, daga kasan kaza, daga kasan Niger aka turo mu, ko Kamaru, mu zo Katsina ko mu zo Sokoto mu tambaya waɗannan matsaloli. To gashi nan mun da akwai wani Kano wayannan tambayoyi, gashi ka ce baka sani ba, in mun je me za mu fada musu? Suna ganin ya zama abin kunya kenan. Ko daga ai turo mu aka yi daga wani wuri fa, wata kasa aka tsallaka kowa aka ce mu zo wajen ka, kai zaka sani. To in mun je me za mu ce musu? Sai ce in kun je ku ce sa'altu malikan fa qala malikun la adri. Sai me? Ku ce Maliki ya ce bai sani ba, ku da ba ku sani ba bai zama aibi ba, ni ne sai in yi ƙarya. To shi yasa kalmar maganganun Imam Malik suna da albarka, fatawoyin shi, fikihunsa, manya-manyan maganganu yake kawowa, ba karatu da za a ta yi a gurguje a gurguje ba. Ana yana zama ake yi tsoro ko a zauna lafiya lafiya, ba sai an ɗauka a'a, a zauna awa ɗaya awa biyu a karanta rabin safha, magana ce za a tattauna a tantance a yi menene, kowa ya je tunani a kai, da kowa ya zama babban malamin fikihu. Ba a wani sila ala an yabi alahu an nisfa al-akhar. Babu ma jaa fi iflas al-gharim. To Imam Malik sai kawo su mas'aloli kuma ya ce mutum ne ake bin shi bashi, dama ba a bayar da bashi sai wanda yake da ƙarfi, yana da hali, an san zai biya ko. To bayan an bashi basu suka ta sun hau kan shi, ya karɓi kayan wannan, ya karɓi kayan wannan, ya karɓi kayan wannan, sai zo ya karye, ya tsiyace, iflas kenan. At iflas taflis, mutum ya tsiyace, sai zo ya talauce, ya karye, ya tsiyace, ba shi da komai. To waɗanda ke bin su bashi ya, waɗanda ke bin shi bashi ya za su yi? To shine Imam Malik ya shimfido wace su hanyoyi da za a bi. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي أيما رجل باع متاعا فأفلس الذي ابتاعه منه. Duk wanda ya sayar ma mutum kaya, in ka sayar mishi kaya, kowa ya sayar mishi kaya, sai ya talauci, ya tsiyace, ba shi da komai, ai za a je a kwaso kayansa a bibbiya mutane ba shi ko. To da aka je sai kai ka samu kayan da ka sayar mishi gashi nan a wajensa, bai sayar ba, bai rarraba ba, bai komai ba, aka ce kai ka fi cancanta, sai a ɗauki abinka a baka. An fahimta? قال أيما رجل باع متاعا فأفلس الذي ابتاعه منه ولم يقبض الذي باعه من ثمنه شيئا فوجده بعينه فهو أحق به. Da ka sayar mishi ban karɓi komai ba cikin kuɗin da aka je, wane yana bin shi kaza, wane yana bin shi kaza, wane ya ba shi sayar mishi mota, wane ya sayar mishi gona, wane, sai ka samu kayan da ka sayar mishi din gashi nan bai sayar ba, sai ka ɗauki kayanka, shi kenan magana ta kare. Wa in mata allazi ibta'ahu fa sahibul mata'i fihi uswatul ghurama'i. Ma'ana wanda ake bi bashin sai ya mutu, to wanda ke bin bashin kowa ne shi ya zamo yanda kowa zai zo, wane na bin shi kaza, wane na bin shi kaza, haka za a warware kowa a bashi. Ma'ana in an za a yi a percentage ne, ko za a wanda ya ga kayansa sai ya ɗauka, ko kuwa ga abubuwan da ya bari ba a san masu shi ba, kuma dukiya ce, arziki ne, to ya za a yi? Sai a bibiya kowa bashinsa, sa'an nan kowa ya je kama gabansa. قال وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي ايما رجل افلس، دون da ya tsiyace, fa adraka ar-rajulu malahu bi ainihi, da kai ka je bin bashin sai ka samu abin da ka sayar masan gashi nan, Fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi, kai ka fi cancanta a baka da a ɗauka a ba wani. Qala Malikun, sai Imam Malik ya ce, fi rajuli ba'a min rajulin mata'an fa aflasa al-mubta'u, wanda ya sai kaya sai tsiyace. Fa innal ba'i'a idza wajada shay'an min mata'ihi bi'ainihi akhadhahu, in ka tarar da kayan ka sai ka ɗauka. Wa in kana al-mushtari kad ba'a ba'dahu wa farraqahu, ko da a ce wanda kake bi bashi ya tsaya ce din ya sayar da wani abu cikin abin da ya saya a wajenka, sai ka tarar da sauran ragowa, sai ka ɗauki abin da ya rage din. Fa sahib mata'i haqqu bihi min al-ghurama'i, wanda yake da kaya ya ga kayansa ya ce shi ya fi cancanta a bashi wannan da sama da sauran waɗanda suke bi bashi. La yamna'uhu ma farraka al-mubta'u minhu an ya'khudha ma wajada bi ainihi, wai kasancewan ya rarraba kayan ya sayar da wani baya hana a ce ka ɗauki kayanka da ka gani da ka samu, sai ka ɗauki kayanka. Fa in iqtada min thaman al-mubta'i shay'an fa ahabba an yaruddahu wa yaqbida ma wajada min mata'ihi wa yakunu fi ma lam yajid iswatan lil ghurama'i fa zalika lahu. Yace wanda ke bi bashin ne. An fahimta wannan mas'alar ko? Qala Malikun wa man ishtara sil'atan min as-sila'i, wanda ya sai haja kaya, ghazlan aw mata'an aw buqatan min al-ard. Imam Malik ya kawo ta mas'ala kuma. Thumma ahdasa fi zalika al-mushtari amalan bana al-buqata daran aw nasaja al-ghazla thawban thumma aflasa. Bayan ya sayi filinka, gonanka ko filinka, sai da ya je ya gini, ya gina gidan, ya gina gida akan filin, sai tsiyace ya talauce, to ya za a yi? ثم أفلس الذي ابتاع ذلك فقال رب البقعة أنا آخذ البقعة وما فيها من البنيان. Ai manzo Allah ya ce ka tarar da kayanka kai zaka ɗauka ko? To ka sayar mishi fili ko gona, sai ya kashe kuɗi ya gina wajen, sai ka ce ka tarar daga filinka ko gonarka amma an yi gini a kai, ya za ka yi? Sai mai shi ce, a ni wannan hakkina ne, ni zan ɗauka har da ginin da aka yi. Inna zalika laysa lahu. Imam Malik ya ce baka da ikon yin haka, fili ka sayar ba da gida ba, an kashe kuɗi an sayar da gidan, an gina gidan. Walakin to yaya za a yi? Ga filinsa yana gani, filinsa naira 500,000, an kashe miliyan 1 an gina gida, ya zama na fili 500,000, gidan da aka gina miliyan 1, ma'ana filin ya zama 1/3 na abin da aka kashe kenan ko? To sai ya za a yi? Walakin sai ce tuqawwamul buq'ata wa ma fiha mimma aslaha al-mushtari, sai a kimanta filin da ginin da aka yi nawa zai kama. Summa yunzaru kam samanul buq'a, sa'annan akalla wannan da filin da ginin duk ƙwararru su zo su yi lissafi, da filin da ginin duk za su yi miliyan 1.5. To so za su yi miliyan 1.5, filin kaɗai cikin miliyan 1.5 zai kama nawa? Aka ce zai kama 500,000. Wa kam samanul bunyani min tilkal qima, thumma yukawwana na sharikai, yakuna sharikai. In aka ce filin zai kama 500, ginin miliyan 1, to da ginin da filin duka zama sai a ce ai filinka kuɗin shi 500,000 ne, wannan aikin da aka yi miliyan 1, akan me za a ɗauki ginin miliyan 1 a baka saboda filinka na 500,000? Ai kaga matsala ba ta za ta zo ba kenan ko? Fi zalika sahibul buqati bi qadri hissatihi. To sai a lissafe, sai a kimanta. Wanda ya sayi wajen ya tsiyace yana da miliyan 1 da ya kashe a wajen. Kai kuma da ka sayar mishi, rabonka shine filinka. Filinka kuɗin shi 500,000, shi kenan sai a biya ka 500,000, ka fita kenan. Wa yakunu lil ghurama'i bi qadri hissatil bunyan. To gwargwadon ginin da aka yi na miliyan 1 shine za a ɗauka a biya shauran waɗanda ke bin bashi. Qala Malikun wa tafsiru zalika an takuna qimatu zalika kullihi 1000 dirhamin wa 500 dirhamin. Yace fassara haka kamar yadda muka faɗa, an fahimta? Fatakunu qimatu albiqati 500 dirhamin wa qimatu bunyan 1000 dirhamin, fayakunu li sahibi albuqati ath-thuluth. Wanda ya sayar filin sai a bashi 1/3, shine sulusi. Wa yakunu lil ghurama'i ath-thuluthani, shine miliyan 1 kenan. Qala Malikun وكذلك الغسل وغيره بما أشباهه إذا دخله هذا ولهيك المشتري دين لا وفاء له عنده وهذا العمل. Yace haka tufa, ka sayar mishi tufa, sai je gyara, ya yanka, aka duka, aka dinka, aka yi surfani, sai ka zo ka ce ai wannan kai ka kawo wannan shadda ko wannan tufar, sai a ce ai da ka kawo ba haka yake ba. Za a yi lissafi tufar ka nawa ta kama, aikin da aka yi cikin ta zama riga, tufar ta zama riga nawa ya kama, to sai a yi lissafi daidai da tufar ka, sai a baka abin da ya shawarar sama da haka, sai a ɗauka a biya ma'o'in da suke bi bashi. Qala malikun قال مالك في من اشترى جارية، أليس كذلك؟ فأما ما بيع، to ya ce fa amma ma bi'a min as-sila'i allati lam yuhdith fiha al-mubta'u shay'an illa anna tilka as-sil'at nafaqat wartafa'a thamanuha. Wancan abin da Imamu Malik ya ce filinka 500,000, wanda ya saya yayi ginin miliyan 1, sai ai lissafi a baka 500,000 ɗinka. To sai ya ce wannan filin ne 500,000, ba a gina komai ba a kai, amma yanzu da aka zo za a yi lissafi, farashin filin ya tashi, shi kansa ya kai miliyan 1.2. To ya za a yi kenan? Ya za a yi? Fasahibuha yarghabu fiha. Filin da ka sayar mishi 500,000, ba abin da ya akai, amma yanzu da aka zo za a yi lissafi filin, farashin filin ya tashi ya kai miliyan 1 ko miliyan 1.5. Shi wanda ya sayar mishi abin kuma ya zo yana neman bashin, yana bukatan filin, yana son filin da yanzu fili ya yi daraja. To ya za a yi? Wal ghurama yuriduna imsakaha, waɗanda ke shi mai wurin yana so, waɗanda ke bin bashi kuma su ma suna so, kowa yana son kuɗin shi fito. Fa innal ghurama yukhayyaruna bayna an yu'tu rabb sil'ati as-saman allazi ba'aha bihi. Sai a ce to ku da kuke bin bashi, shi ma yana bin bashi amma shi ya sayar, to za a ba ku zabi, za ku biya shi kuɗin shi da ya sayar. Wala yunqi wala yunqisuhu shay'an, wa bayna an yusallimu ilayhi sil'atahu wa in kanat sil'atu qad nakasa samanuha. Sai a ba su zabi, ko ku biya shi, ko ko a'a shi a bashi kuɗin abin shi ya fita, ko kuwa ku biya shi. Fallazi ba'a bil khiyar in sha'a an ya'khudha sil'atahu wa la taba'ata lahu fi shay'in min mal gharimihi fa zalika lahu. In ya ga dama yana son a bashi wannan abin, amma baya shi da wani bashi akan wannan mutumin, shi a bashi sai ya tafi. An fahimta? Wa in sha'a an yakuna ghariman min al-ghurama'i yuhassa bi haqqihi. In kuma yana so ya zamo cikin waɗanda ke bi bashi, sai a zame mishi haƙƙinsa da ke ciki. Za a zame haƙƙinsa, kuɗin shi 100,000, filin shi 500,000 ne, yanzu fili ya tashi ya kai miliyan 1, to shi a za cire mishi, a zame mishi haƙƙinsa, a biya shi, sauran sai a biya buƙata. Wala ya akhudhu sil'atahu fa zalika lahu. Ba zai ɗauki filin ba, ba zai ɗauki hajan ba, za a zare mishi hakkinsa ne sai a bashi iyaka abin da yi. Wa qala Malik fi mashtara jariyatan aw dabbatan. To sai Imamu Malik ya ce to in mutum kuma baiwa ya saya fa, ko dabba, fa waladat indahu thumma aflasa al-mushtari. Da ya sai baiwar da ta zo wani sai ta haihu, to sannan sai tsiya ce. Fa innal jariyata aw dabbata waladaha lil ba'i illa an yarghaba al-ghurama fi zalika fa yutunahu haqqahu kamilan. Yace da bai wanda abin da aka sai shi a ba wanda ya sayar mishi din, sai dai in waɗanda ke bin bashi suna so sai su bashi haƙƙinsa, wa yumsikuna zalika, sa'an nan su riƙe wannan abin. Yace da haka za a yi a warware wannan matsalar, tare da cewa wayannan matsaloli da ake yi a zahir mazhabin Malikiya ne. In ka je wajen sharhi zaka ga su kansu manyan almajiran Imam Malik, zaka ga wannan na da fada, wannan na da fada, wannan na da fada. Babu ma ya juzu min salaf, babin da ya zo na abin da ya halatta na ba da bashi ko rance, ko ka ba mutum bashin abu zai zo ya biya ka, ka bashi dabba zai zo ya biya ka, ka bashi mota zai zo ya biya ka. To za ya ce ga abin da ya halatta, ga abin da bai halatta ba. Qala haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama عن عطاء بن يسار عن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، يتي استلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بكرا فجاءته إبل من الصدقة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi rakumin wani, samarin rakumi na wani. To da aka zo za a biya, rakuma sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manya manya waɗanda suka fi abin da ya karɓa din. Fa qala Abu Rafi'in, Abu Rafi'in ya ce, fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an aqdiya ar-rajulu bakrahu. Sai manzo Allah ce, kai ka je ka biya shi rakuminsa da aka karɓa, samarin rakumi. Faƙultu, sai na faɗa ma manzon Allah, lam ajid fil ibli illa jamalan khiyaran rabaiyan. Ai ba cikin rakuman ba rakumi irin wannan sai manya manya waɗanda suke sun fi wannan. To yaya za a yi kenan? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a'tihi iyyahu, je ka bashi. Fa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'an. Fiyayyun mutane su suka fi daɗi wajen biyan bashi. Eh.
Bashi da ƙari.
Eh?
Biyan bashi har da ƙari. Da kyauta.
Da kyauta, eh to ƙari daban kyauta daban. Ko akwai ɗaya ne ko akwai bambanci? Akwai bambanci. Ƙari sai ta yi sharaɗi aka yi maka. Kyauta kuma ai an ce kai ka bayar kyauta an tibi nafsi. An fahimta? Hmm? Eh? Ihsani kenan, eh. To ihsani ai larabci ne. Kyautatawa ko fa Hausa.
Haka take.
قال وحدثني عن مالك عن حميد بن قيس المكي عن مجاهد أنه قال، يتي استسلف عبد الله بن عمر من رجل دراهم ثم قضاه دراهم خيرا منها. Yace Abdullahi dan Umar ya ranci kuɗi wajen wani, da ya zo zai biya shi, sai ya biya shi da kuɗi wanda suka fi nashi kyau da daraja. Faƙalar rajulu, sai mutum ya ce, ya aba Abdurrahman, hazihi khairun min darahim allati aslaftuka, ai waɗannan sun fi abin da na baka rance ɗin. Faƙala Abdullahi bin Umara, sai Abdullahi dan Umar ya ce, qad alimtu, ya ce ina sane, walakin na nafsi bizalika tayyiba, ai na baka ne an tibin nafs, da daɗin rai na baka, ba dole aka yi min ba. Qala Malikun, la basa bi an yuqbada man uslifa shay'an min adh-dhahabi aw al-warq aw at-ta'ami aw al-hayawan mimman aslafahu dhalika afdala mimma aslafahu idza lam yakun dhalika ala shartin. Yace babu laifi ka karɓi bashi wajen mutum ko dabba ko abinci ko menene, akan zaka biya shi abin da ya baka, in ka zo ka ƙara masa da daɗin ranka da jin daɗi da ihsani minhuma, ba da sharaɗi ba tsakaninsu, au adatin, ko al'ada in aka karɓi bashi sai an ƙara. Fa in kana zalika ala shartin aw ra'yi aw wa'yin, in sharaɗi aka yi ko kuwa alkawari aka yi za a ƙara ɗin, aw adatan, ko kuwa al'ada ce ta gudana a haka, fa zalika makruhun, ya ce ya haramta, wala khaira fihi, babu alkhairi a ciki. Muka lura duk abin da Imam Malik ya ce la yasluhu, sai ce la khaira fihi. Yana jan hankalinmu, duk abin da kai ka tara haramun, wallahi babu alkhairi a ciki, komin yawan haramun ɗin, ce la khaira fihi. Dan ba yawan kuɗin ake so ba, ka tara halal, Allah ya sa maka albarka, to shi kenan, shine suka ji daɗin rayuwa. Amma tara kuɗi da yawa in ba mai albarka ba ne, wallahi za ka fi kowa wahala. Wake da misali a cikin irin wannan misalin halin da mutane ke ciki yau? Mutane sun tara kuɗi da yawa, ba ruwansu. Wannan ya kai shekara ya kusa mutuwa, wannan ya kusa shekara ya kai kaza, amma har yanzu wannan kuɗin ba abin da suke nema da shi sai duniya. Ba za su taba cewa bara mu nemi wani ya nuna mana ya za mu sarrafa dukiyar na mu samu lahira ba. A'a, duniyan suke so, mulki suke so, jin daɗin suke so. Yaushe za ka ji daɗi kuma ka kai shekara nawa?
70, 80.
Yau shekarun jin daɗi yana karewa ne daga nawa? Daga 55 mutum ya gama jin daɗi? Haka sai a ce da safe biyu, da rana biyu, da daddare biyu, za ka kwanta biyu, in ka ci za ka ci abinci biyu, in ka gama ɗaya. Haka wannan kuma kullum ka sha saboda hawan jini. Ba ka da yadda za ka yi. Ran da ya'ya suka tara kuɗi suka kawo 10,000, 20,000, in ka je likita sai ce a ya ɗan sauka kaɗan, ya ɗan sauka kaɗan. In ba kuɗi ba sai ga ya hau. To ina rayuwa? Wani jin daɗi ke cikin wannan rayuwar? Tun da babu albarka ciki, la khaira fihi. Kaman yadda Allah madaukakin sarki ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa'annan su ne sharaɗai na za a yi mitin, za a yi taro, shine akwai alkhairi. Amma duk taro da mitin da haɗuwa da za a yi babu wa'annan guda uku, la khaira fihi. Ka faɗa ka ji shakkan komai. Haka Allah ce la khaira fihi. A yi mitin, a haɗu, a taru, a je gari kaza a yi, a dawo a yi, kullum yi ake yi har yanzu. Kasa na da talaucewa, al'umma na da shan wahala, hankali na tashi, an rasa zaman lafiya, ba wanda ke cikin hayyaci, ba wanda ke cikin kwanciyar hankali. To ina ma nan taron da ake yi, ina ma nan mitin da ake yi, ina ma nan haduwan da ake yi, ina ma nan an je kotu, ina ma nan an je duk takardun da za ka karanta tarihin shari'a da shekaru 100 da wani abakan, za ga magana har a gama ta ba za ta wuce shafi ɗaya ba ko rabin shafi. Amma yanzu lawai zai je cika shafi 80 ko 100. Wa yake da damar ya bi wannan ɗaya bayan ɗaya? Wannan ya zo ya haɗu, wannan ya zo ya haɗu. Shi yasa shari'o'i sun yawa, sun haɗu, an kasa warware su. Me kenan aka fa'idantu? Ba fa'idantu ba. Mutum ya tara kuɗi da yawa, ya kai shekara 70, 60, 80, baya tunanin yaushe zan, yaya zan sarrafa dukiyar nan je in ci more su a lahira. Allah ba zai bai yi mishi muwafakan wannan ba. Yana son mulkin, yana son tashin, yana son ya ji daɗi, yana son ya kaza, yana son ya kaza, har ka zo ka kai shekarar da ba yadda za ka ji daɗi, kuma kana son ka ji daɗi. Tun kana jin daɗi, daɗi na daɗi, har ka zo lokacin da ba za ka ji daɗi ba, kuma kana son ka ji daɗi. Kana da hankali kenan? Kana da hankali kenan? Tunane kenan na bature, tunane kenan na boko, tunane kenan na menene da menene. Wannan boko da ake yi fa, kai da kake da imani kana musulunci kana boko, kafi yan boko, kafi bokon jin daɗi. Kai ne dan boko, su ne boko. Eh, ba su ne bokon ba. Jin daɗin mai suke yi? Kana yi boko, kana yi ne dan in ka zama shugaba, ka zama sarki, ka zama gwamna, ka zama kana business, ko jirgi za ka shiga sai ka cika takarda. To amfanin boko kenan. Har ka mai da boko aqida, shikenan. Ka mai da boko aqida, ka gama yawo. Tun baka mutu ba zaka ga zaka shiga takaici. Sai a ce ai ma ritaya, shikenan. Baka da amfanin komai kuma, sai dai ka karanta jarida ka ji bashin tashin hankali da bacin rai. Ka kullum sai ka ɗauki kuɗin ka sai jarida. Kana sai jarida ɗin nan zaka karanta ofishin da ka bari da ana baka 100,000 a gama aikin shekara ba, ga wani ɗanka ko jiga ya zo miliyan 100 za a bashi, kana ji ka karanta kuma kana kallo baya yin irin aikin da za ka yi. Ya za ka ji? Ya za ka ji? Sai ka saya ka karanta. Saboda me? Saboda baka karanta littafin addini ba balle ka ji. Wallahi da kansu suna yanzu abin da zai sa ka ɗan ji sauƙi, ka je inda ake karatun addini na sunna, ka ji Maliku ya ce kaza, Imamu kaza ya ce kaza. Wallahi washi ke sa suna jin sanyin ransu. Eh? Eh. Amma in ba haka ba wallahi hayaniya zaman ba zai yi ba. Sai yana son ya samu wata hayaniya, wata rigiman kuma ya je shiga ciki, sai ya shiga siyasa, a yi ta hayaniya, a yi ta mene. Don hanka zuciyar Allah ya halicce ka dan adam, gangan jiki da zuciya, gangan jiki a yi masa duk abin da za a yi masa, zuciyar aka manta da ita, kuma nan matsalar take. Haka Imam Malik ya ce, iza fasadat wa iza salahat salaha aljasad kullu ala wa hiya alqalb. Ba haka manzo Allah ya fada ba? To Abinda ka kashe rayuwanka duk akai shine duniyar, baka same ta ba. Abinda ka manta da shi lahirin, ya za ka same shi? Kasara kenan wallahi. Ya kamata mutum ya ce wannan rayuwar ta isa haka nan, gashi na tara dukiya, duk in an kara min shekaru irin shekaru na ma ba zan ji daɗin su ba. Kuma kowa na takaici zai mutu ya bar ma 'ya'ya, kuma ya san me za yi. Ba zai taba zuwa ce yaya za a sarrafa dukiyar nan mu taimaka ma addini mu je mu same shi a lahira ba, ba zai taba samun wannan ba. Yana neman kuɗin kuma yana neman mulki. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qada jamalan ribaiyan khiyaran makana bikrin istaslafahu. Yace ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bashin rakumi ƙarami da zai biya, ya biya babba wanda ya fi. Wa anna Abdullahi ibn Umara istaslafa darahima faqada khairan minha. An tura ko? Fa in kana zalika ala tibi nafsin min almustaslifi wa lam yakun zalika ala shartin wala wa'yin wala adatin kana zalika halalan la ba'sa bihi. An fahimta? Babu ma la yajuzu min as-salaf. Babin da ke bayanin abin da baya halatta na bashi. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال في رجل أسلف رجلا طعاما على أن يؤتيه إياه في بلد آخر. Ya bashi rancen abinci daga Kano, ya ce ai zan biya ka, za ka biya ni Kaduna ko Sokoto ko menene da menene. Fakari hazalika Umar bin al-Khattab, sai Sayyidina Umar ya ce a a, wannan ba daidai ba ne ba. Me yasa? Qala fa aina al-hamlu ya'ni humlanahu. To wa zai biya kuɗin da ku? Eh, ai su duk mas'ala in akwai shubha a ciki kauce mata suke. Shi yasa Allah ya ba su lafiya, suka rayu lafiya, suka je suka hadu da Allah lafiya. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna rajulan ata Abdullah ibn Umar, wani ya zo wajen Abdullah ibn Umar, fa qala, sai ce ya Aba Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, inni aslaftu rajulan salafan washtarartu alaihi afdala mimma aslaftuhu. Yace na ba wani mutum bashi, amma na yi mai sharadi in zai biya ni ya biya ni sama da abin da na bashi. Fa qala Abdullah ibn Umar fa dhalika riba. Yace ai riba kenan. Qala fa kaifa ta'muruni ya Aba Abdurrahman? Yace to yaya zan yi? Na riga mun yi wannan, na riga mun yi wannan, an rubuta takarda kaza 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 kaza. Fa qala Abdullah ibn Umar, shi Abdullah Ibn Umar ya ce as-salafu ala thalathati wujuhin, ai bashi ya kasu kashi uku. Salafun tuslifuhu turidu bihi wajha Allah, ka ba mutum bashi kana son lada wajen Allah, fa zalika wajhullahi, falaka wajhullahi, zaka samu lada wajen Allah. Wa salafun tuslifuhu turidu bihi wajha sahibak, bashi wani bashin kuma ka bashi ne don ka daɗaɗa mishi, ku fahimci juna, ku zauna lafiya, falaka wajhu sahibik, za ku amince da juna. Wa salafun tuslifuhu lita'khudha khabithan bi tayyibin, dan ka karɓi abu mara kyau da abu mai kyau, fa zalika riba, ya ce riba kenan. Kala ce ya ce fa kaifa ta'muruni ya Aba Abdurrahman, to yanzu ya za a yi, yanzu ya za a yi? Kala sai ce ara an tashukka sahifa, takaddar da kuka yi ɗin nan ka je ka kekketa ta, ba ta da amfani. Fa in a'taka mithla allazi aslaftahu qabiltahu, in ya baka abin da ka bashi sai ka karɓa lami lafiya. Wa in a'taka duna zalik, duna allazi aslaftahu fa akhadtahu ujirta, in ya baka kasa da haka ka karɓa, Allah zai baka lada. Wa in a'taka afdala mimma aslaftahu alayhi bihi nafsuhu tayyibatan bihi nafsuhu fa zalika shukrun shakarahu laka, in ya baka fiye da abin da ka bashi kuma cikin jin daɗi ba da sharaɗin da kuka yi ba, to ya gode maka kenan. Wallahu walaka ajru ma anzartahu, kuma za Allah zai baka ladan jinkiri da kai mishi. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in annahu sami'a Abdullah Ibn Umar yaqulu man aslafa salafan fala yashtarit illa qada'ahu. Yace duk wanda ya ba da bashi kada yawan sharadi, sharadi ɗaya ne zaka yi, shine na baka da sharadin ka biya ni, ba shi kenan ba, ka biya ni sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya ka biya ni, amma kada a yi sharaɗin kari. Qala wa haddathani an Malikin أنه بلغه أن عبد الله بن مسعود كان يقول: من أسلف سلفا فلا يشترط أفضل منه وإن كانت قبضة من علف فهو الربا. Duk wanda ya ba da bashi, kada ya sharaɗin a bashi sama da haka, ko da dan cikin hannu ne na harawa. In kai sharaɗi a ƙara maka, ga 10,000 bashi, in za ka biya ni, ka biya ni 10,000 da harawa cikin tafin hannu, ya ce kayi riba. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن من استسلف شيئا من الحيوان بصفة وتحلية معلومة, wanda duk ya ba da dabba bashi da sifa da suka sani, fa innahu la ba'sa bi zalika wa alaihi an yarudda mithlahu, ya ce babu laifi, amma wajibi akan shi in zai biya ya biya mayar da kwatankwacin abin da aka bashi. Illa ma kana min alwala'idi fa innahu yukhafu min zalik. Sai ya ce sai dai in bayi ne mata aka bayar, yukhafu fi zalika az-zari'ata ila ihlal ma la yahillu fala yasluhu. Yace sai dai in baiwarka ce ka bashi aro, to ba zai je ya sadu da ita ba, ko ya baka aro baiwarsa, ba za ka sadu da ita ba, sai ka mai da ita haka, sabili annal furuj musana. Wa tafsiru ma kuriha min zalika an yastasilfa ar-rajulu al-jariya, ya ce mutum ya karɓi a bashi bashin baiwa, fa yusibaha ma badalahu, ya je sadu da ita yadda ya ga dama, thumma yurduha ila sahibiha bi aidiha, sannan ya sake dawo da ita ya biya, fa zalika la yasluhu wa la yahillu, ya ce bai halatta ba. Wa lam yazal ahlul ilmi yanhauna anhu wa la yurakhisuna fihi li ahadin. Wayan aka bi haka shikenan matsala ta lalace kenan, ba a katange faraji ba kenan. Kowa sai ya ce ka ara min ku baiwarka, maimakon ta je ta yi mishi aiki sai je yana saduwa da ita. Babu ma yunha anhu min al-musawamati wal mubaya'a, ya ce babin abin da aka hana na ciniki ko neman aure. Ma'ana in ɗan uwanka yana ciniki, ba a hana kai ma ka zo ka yi ciniki ka ƙara ba fa. Abinda aka hana, in an samu rukuni, kaga sun samu rukuni, sun fahimci juna, ana tattaunawa, to me ya samu wannan, to ya aka yi wannan ya kaza, kar ka zo ka shiga ciki, an samu rukuni kenan, ma an sallama masa kenan, kar ka zo ka ɓata ciniki. Amma ba a hana a ce wannan ₦10,000, wannan ce ya sai ₦10,000, wannan ce ya kara naira, ya ce ba a hana wannan ba. In aka ce za a haramta wannan, to ai masu kaya za su sha wahala kenan. Wanda ya fara tayawa shi za a bar mishi, inda ya tsaya shi kenan. Haka ya mace, wanda ya zo zai neme ta aure, budurwa ce ko bazawara, ba a hana wannan yana so, wannan yana so ba. A'a, kowa zai zo ya bayyana irin. Mun manta lokacin da makaranta biyu ke wani cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya faɗa? Ya zo yana cewa ni ne wane, ni ne wane. Kowa zai zo ya nuna abin da yake da shi ne, wanda ya yi mata shi ta zaɓe shi, ba hana ba. Amma kana nema, wannan na nema, wannan na nema, aka yi rukuni, wane an yi rukuni cewa an bashi, an yarje masa, kada ka zo ka ce to kai ma za ka yi kaza, za ka yi kaza. Amma lokacin da ake nan ba wanda aka baiwa, ka zo ka ce kana so, wane zo ya ce yana so, wane zo ya ce yana so, to shikenan lokacin da budurwa ko bazawara mace za ta kara daraja kenan. Wannan ya ce ai shi ɗan kasuwa ne, ai suke odar motoci a Kano nan. Wannan ya ce shi ɗan kasuwa ne, ai suke kaza. Wannan ya ce shi aikin sana'ar shi kaza. Wannan ya ce aikin shi kaza. Wannan ya ce shi malamin firamare ne. Wannan ya ce shi kaza kaza ne. Ba haka ba ne ba? To sai ta gama tunanai da rayuwa, ta gama tunanai, sai ta ce a kirawa ne. Ita ta san wanda za ta kira. Ba haka ba ne ba? Wa za ta kira? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manzon Allah, Abu Jahami wannan yana, wannan yayi magana, wannan yayi magana, wannan yayi magana. Sai manzon Allah ya ce wane talaka ne ba shi da komai, wane kuma yana duka, ki auri wane. Ba an zaba mata abin da ya fi ba kenan. To shi kenan ya halatta kowa ya zo ya nuna iya darajarsa.
Ta ga abin da ya fi makwanta mata hankali, ita ce ta neme shi. Wannan ba hana ba. An fahimta? Amma in an samu rukuni ko cikin neman aure ko cikin ciniki, aka ce kada musulmi ya yi ciniki a kan musulmi, cinikin ɗan uwansa musulmi, ko ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa musulmi, in an yi rukuni kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع بعضكم على بيع بعض. Kada wani ya yi ciniki akan cinikin wani in an samu rukuni kenan. Amma cinikin man yazidu ba a yi, manzo Allah bai yi ba, ya ce wannan ya ce na shi da kaza, ya ce man yazidu, ya ce ana kara kaza, ai ko ba ai ba. قال وحدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la talaqaw rukbana lil bay', kada ku je ku tare fatake dan ciniki, sun fito kauyensu suna zuwa, kafin su zo kasuwa ku je ku tare su hanya ku saya. Wala yabi ba'dukum ala ba'd ala bai'i ba'd, kada wani ya ciniki akan cinikin wani in an samu rukuni. Wala tanajashu, kar ku yi annajash. Cinikin najash shine ga haja ana sayarwa, baka da niyyar saya, kaga alaman wani yana zuwa kamar zai saya, sai ka zo ka taya wannan abin duk bai fi ₦1,000, ka ce na saya ₦1,500, ka ba saya? Ya ce a'a, to na saya da 600, ka saya? To in baka sayar ba sai ya tafi. Wannan da ya ji an hana da 600 sai ya ce me? To kaga ka saka shi, ka cuce shi kenan. Wala ya bi hadirun libadin, kada mutumin birni ya sayar mutumin kauye. Mutumin kauye ya gama nomansa da komansa, ya tattaro kayan shi zai zo. In ya sayar ₦1,000 ya gama cin riba fiye da abin da aka tsammani. Zai je gida ya yi komai da komai. Sai kai ka zo ka ce a'a, kar ka sayar ₦1,000, za a sayi shi ₦2,000. To kaga kayi barna ke. Haka manzo Allah ya ce: da'un nasa yarzuqu ba'duhum bi ba'd. Akwai riwaya ce da'un nasa fi ghafalatihim, wannan riwaya bata inganta ba, amma riwaya Musulmi shi ita ce da'un nasa, ku ƙyale mutane, yarzuqullahu ba'dahum min ba'd, Allah na azurta wa'ansu ne daga wa'ansu. Mutumin ƙauye shi a ƙauyensu in ya zo ya cinikin ₦1,000 ya koma gida, ya zama babban ɗan kasuwa, ya ci riba. A wannan ₦1,000 ɗin kasuwar kashe gari kasuwan gare su zai je in ya cire ₦300 zai sai komai na gidan shi, ₦700 ma ya masa yawa, ya ci riba, yana murna. Eh. Wala tusarru al-ibla wal ghanama, kada ku daure nonon dabba, nono ya cika a bakin mamman dabba, nono ya cika a daina matsawa har kwana biyu uku. Duk wanda zai zo ya saya ya tsammanin haka tabi'ar ta take, kullun nonon ta cika yake. Sai ka sai ka je gida kaga in aka tatsa nonon gobe ba nono, kaga an yaudara kenan ko. Wal ganam faman ibta'aha ba'da zalika fa huwa khayr bi khairin nazaraini. Wanda duk ya je ya sayi dabba haka ra kuma ko tinkiya ko menene da menene, bayan an ɗaura nonon ba a sha ba a tatsewa, nonon ya cika, zo ka gan da za a kawo kasuwa sai aka fitar da nono, ka gan nonon ya cika, sai ka tsammanin haka yake, shi ka saya. Da ka je gida ka ga an tatsa nonon, ka ga ba nono, ka ga an cuce ka, to ya za a yi? Manzo Allah ce kana da zabin ɗayan abu biyu, ba da an ya halubaha, in radiyaha amsakaha, in yayi maka sai ka riƙe haka nan, baka da yanda za ka yi. Wa in sakhitaha raddaha wa sa'an min tamri, in ba ta yi maka ba sai ka mai da ita ka kawo sa'i na dabino ka bayar gwargwado maimakon abin da ka tatsa. قال مالك: وتفسير قول رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما نرى والله أعلم: لا يبي بعضكم على بيع بعض، أي فدر منزو الله لا يبي بعضكم على بيع بعض، أنه إنما نهى أن يصوم الرجل على صوم أخيه إذا ركن البائع إلى الصائم. أي أن فهمتكم؟ وجعل يشترط وزن الذهب ويتبرأ من العيوب وما أشبه ذلك. Bayan samu rukuni tambaya yake, to me kaza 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 kaza, bayan an samu rukuni sai kai kuma ka zo ka kara, to me kayan zai sai warware wancan cinikin ya dawo wajen ka kenan. Ma yurafu bihi anna al-ba'i'a kad arada mubaya'at as-sa'im, fa hadha alladhi naha anhu, wallahu a'lam. Qala Malik: wala basa bis-sawmi bis-sil'ati tuqafu lil-bai'i. Yace babu laifi a ajiye hajar da za a sayar, kowa ya zo ya taya gwargwaron ikon shi. Fa yasumu biha ghairu wahidin. Qala: walau taraka an-nasu as-sawma inda awwal man yasumu biha.
Ai da za a bar ciniki wanda ya fara tayi ba za a yi tayi ba sai shi kadai, to shi kenan an cutar da mai kaya kenan. Ukhizat bi shibhi al-batil min ath-thaman kenan. Wa dakhala ala al-ba'ati fi sila'ihim al-makruh wa lam yazal al-amru indana ala hadha. Haka Imam Malik ya faɗa. قال مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن النجش. قال مالك، إمام مالك يتي: والنجش أن تؤتيه بسلعته أكثر من ثمنها وليس في نفسك اشتراؤها. Abin inda muka fassara kenan ko. Fayaktadi bika gairuka, wani ya zo ya daru da kai ya rudu da abin da ka fada ya je ya saya, ya cutu kenan. Sura ai me a ƙarasa minti 5. Babu jami'ul buyu. A ɗan lokaci ya cika sai a tashi. Lokaci ya cika ko bai cika ba? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.